Tozali da kyakkyawar surarki mai tattare da nutsuwa. Na ganki ne kamar wata mace wacce tafi duk sauran matan da ke duniya kyawu. Da ƙara tabbatar da hakan a gani na biyu da idanuwa na suka ƙara yi miki. Ya numfasa, ta dukar da kanta cike da jin kunya gami da jin daɗin yabon da ya yi mata. A gani na uku da na yi miki, sai na fahimci ashe duk sauran ganin da na yi miki a baya har a lokacin ban gama ƙura kyawun cikar halittar da Allah ya yi miki ba. Ci gaban littafin Zato Zunubi kenan wanda Abdulbasit A. Salis ya wallafa, sai Shamsuddin Ibrahim Fatimiya da ya aiko mana da shi. Ni da na karanta maku, Madinatu Sanusi Mamman Shota, nake cewa ku ci gaba da subscribe a YouTube channel namu at Gkannywood TV.
A bakin ignition ɗin motar domin tayar da ita. Bayan ta tashi har ya fara tafiya, sannan ya tuna da aiken da mahaifiyarsa ta yi masa. Cikin sauri ya kai kallonsa ga inda ya aje ledar zogalen da ta aike shi ya siyo mata. Babu ledar, babu alamanta. Ya ɗan tsaida motar daga tafiyar da take, ya ƙara duba, haƙiƙa ledar ta yi layar zana. Ya dawo da ganinsa gaban motar gami da ci gaba da tafiya. Zogalen ma ba za a bari ba saboda lalacewar ƙasa. To shi kenan, hakan za a ci gaba da rayuwa a ƙasa. Hakan za a ci gaba da rayuwa a ƙasa ta babu tsaro, mutane babu tsoron Allah. Ya ci gaba da saƙar zuci cikin takaici. Yanzu wani irin talauci ne aka jefa mutane a cikin wanda zogale ma sai an sata? Wannan wani irin ƙuncin rayuwa ne shugabanninmu 'yan siyasa suka jefa mu a ciki? Yake tambaya. Ya dubi ƙanƙantar gami da rashin darajar zogale, amma a ce ko shi ɓarawo ba zai bari ba, ta yaya zai bar shi bacin muguwar yunwa da fatarar da muke fama da ita a ƙasar nan? Zuciyarsa ta ba da tata gudunmawar cikin gaggawa. Cikin tsananin takaici ya fisgi motarsa da ƙarfi gami da harbata saman faffaɗan titin kamar kibiya. Sannu a hankali baƙaƙen tayoyin motar suka ci gaba da gangarawa a cikin ɗan madaidaicin lungun. A gindin wata itaciyar fanshana, kyakkyawar motar ta yi wa kanta matsugunni. A hankali ƙofar motar ta buɗe. Daƙiƙa ɗaya bayan buɗewar ƙofar motar, doguwar ƙafa ta wani dogon matashi cikin wani kyakkyawan takalmi ta bayyana gami da taka doron ƙasa. Cikin abin da bai wuce ƙyaftawar ido ba, gaba ɗaya sauran gangar jikin matashin ta bayyana, sanye da wasu tsadaddun tufafi na alfarma. Matashin dogo ne, wankan tarwaɗa, fuskarsa ba ta fiye tsayi ba, amma kuma tana ɗauke da bille a gefen kuncinsa na dama. Haka kuma kansa bai fiye girma ba, shi ma yana ɗauke da wata tsadaddiyar hula. Kusan idan zaka kalle shi sau ɗaya, zaka yi tunanin kayan jikinsa kalarsu ɗaya da motarsa. Yana da kyau da iya kwalliya daidai da tsarinsa. Mintuna 2 bayan bayyanarsa, ya nufi wani ɗan madaidaicin gida da yake tunanin nan ne ya dace da kwalliyarsa. Sallama ya gabatar gami da ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Bayan ya ƙaraso jim kaɗan, wata 'yar ƙaramar yarinya ta bayyana a gabansa gami da amsa masa sallamar. Ganin yarinyar ya ɗan kaɗa masa gaba saboda tsananin kama da ta yi da wadda ta zame masa faɗuwar gaba yanzu. Amma don Allah ƙanwata, ko nan ne gidan su Nabila? Eh, ta amsa masa tana kallonsa. A yanayin fuskarta kuma akwai ɗan alamun mamaki. Shi ma ya lura da hakan. Shin ko mai gidan nan na nan kuwa? Ya ƙara tambayar yarinyar tare da ƙara nazartar fuskarta. Eh, yana ciki, wanka yake, amma bari in koma na ga ko ya fito in faɗa masa. Tana gama faɗin haka ta juya ba tare da ta jira ta ji ko zai ƙara ce mata wani abu ba. Mintuna aƙalla kamar 5 matashin saurayin ya ɓata yana jira. Jim kaɗan sai ya fara jiyo takun tafiya ana shirin fitowa daga gidan. Ɗan ƙara gyara tsayuwa ya yi kafin bayyanar wani babban mutum mai kimanin shekaru kamar 50 a gabansa. Assalamu alaikum, mutumin ya gabatar masa da sallama tare da miƙa masa hannu bayan ya ƙaraso wurinsa. Matashin saurayin ya amsa tare da rusunawa ya gaida shi. Bayan gushewar gaisuwar sai wani ɗan shiru ya ziyarce su. Amma dama ni ne nake sallama baba. Matashin saurayin ya ɓata shirin da faɗin haka, yana ɗan sosa ƙeyarsa alamun jin kunya da girmamawa. Ab to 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 to, masha Allah, ina sauraron ka. Cikin fara'a mutumin ya faɗi haka. Da farko dai ni sunana ɗan gidan Alhaji Masa'udu mai canji. Da kyau, mutumin ya ƙara cewa da shi, dama ba wani abu ba ne ke tafe da ni baba, illa wata alfarma da na zo nema wurinka. Kansa a duƙe ya faɗi hakan. Dama ba wani abu ba ne ke tafe da ni baba, illa wata alfarma da na zo nema a wurinka. Kansa a duƙe yake faɗin haka. Ina jin ka, ina jin ka yaro, mutumin ya ce da shi gami da ɗan ƙara fuskantarsa.
Nabila ce dama na gani nake so ka bani izinin neman aurenta. Kasantuwar a addinance kai ne ya cancanci na zo gunka domin neman amincewarka. Na fara zuwa wajenta kafin na fara zuwa wajenta, amma idan baka fidda mata miji ba. Har a lokacin kansa duƙe yake, gabansa komai sai faɗuwa, gabansa kan ba abin da yake sai faɗuwa. To na ji bayaninka, mutumin ya ce da shi, sannan ya ƙara da cewar, amma ina so in ji shin kai menene sana'arka yaro? Ni ɗan kasuwa ne baba, shagona na nan cikin Central Market, ina siyar da blouse da materials. To masha Allah, ya ɗan numfasa, shin ko ka tashi aure ne yanzu ko kuwa dai damar zuwa gunta kawai kake so ka samu wajena? A shirye nake da na aure ta idan har na samu amincewa gare ta baba. Masha Allah, in ji mutumin. To maganar gaskiya dai ita ce, ni ɗin nan da kake gani ban fidda wa Nabila miji ba. Ban san kuma wani mai zuwa wurinta ba, saboda ni a tsarin gidana ba a yi min irin waɗannan tsaye-tsayen na zamani. Don haka kai ɗin ma na baka damar kai ɗaya biyu idan kun daidaita kanku sai ka aiko da manyanka domin a yi magana. Na gode ƙwarai baba, Allah ya saka da alkhairi. Cike da murna da farin ciki matashin saurayin ya faɗi hakan. Wannan ba wata matsala ba ce, duk mai son naka naka ne. Sai dai duk da haka kuma ba a yi man firar dare gaskiya. Ba komai, ba komai baba, ko da safe aka ce in zo zan zo insha Allah. Bukata ta dai ni in samu amincewar ku cikin ladabi da biyayya, yake faɗin hakan. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Amin summa amin baba, na gode sosai. Matashin saurayin ya ce da shi cikin tsananin girmamawa. Ba komai, ni zan koma ciki. A iya jira in fiddo ma ita kuɗan gaisa domin na ga magariba ta kusa. Yana gama faɗin haka ya juya ya bar shi nan cike da murna da farin ciki.
Ya dulmiya a cikin tunani. Ma san fitowar ta ba sai da ya ji zazzaƙan muryarta ta yi masa sallama, sannan ya juyo da sauri. Gami da fuskantar ta cike da murna da farin ciki ya amsa sallamar ta. Kaɗai shigo daga ciki, ta ce da shi cikin ladabi, ba musu ya bi umarninta. Sannan ka da zuwa, ta ƙara da cewa da shi, yawa malama Nabila, ya ce da ita baki a buɗe. Ah, wai, ah, wa ya sanar da kai sunana kuma? Cikin alamun mamaki ta tambaye shi, gami da ɗan ɗago kai ta kalle shi. Lalle malama Nabila, me kika mai da ƙaunar da nake miki ne da har zan rasa neman wanda ya san sunanki ya sanar da ni sunanki? To ni kuwa wa na damu da shi da har zan san da zai san sunana? Ta ɗan kawar da kanta daga barin kallonsa cike da kunya. Nabila, kina wasa da rayuwa kenan. Ai wanda baka damu da shi ba, shi ya fi damuwa da kai. Kamar yadda zuciyata ta kasance ɗauke da tsananin ƙaunarki, amma ke ko a jikinki. Ya ɗago kai shi ma gami da dubanta a natse cikin natsatstsun tufafi sanye da zumbuleliyar abaya har ƙasa. Haƙƙum shigarta ta dace da addininta, al'adarta gami da tarbiyyarta. Hakan ya ƙara mata ƙima a cikin zuciyarsa. Ya ji haƙiƙa ba zai iya sake ya rasa ta ba. Ka yi haƙuri, ba haka ba ne, ina yin duk wani abu da na san ba zai saɓa wa mahaliccina tare da iyayena ba ne. Tattausan muryarta ta katse tunanin da yake kanta. Ya ƙara kallonta cikin fara'a gami da sakin fuska. Haka ne, amma wallahi Nabila, ina buƙatar kulawa ta ƙauna gare ki domin ni a shirye nake da na aure ki, ya ce da ita ba tare da ya ɗauke kansa daga kallon da yake mata ba. Ka gama mai wuyar tunda har mahaifina ya amince da sannu a hankali za ka ƙaryata tunaninka da kake na cewar ban damu da kai ba. Akwai ladabi sosai a cikin muryarta, taushin furucinta ya dace da kalmomin da take furta masa. Allah ko Nabila, cike da fara'a yake ya ce da ita haɗe da kallonta. Insha Allah zan baka kulawa irin wacce addini ya tanadar mana, sauran kuma sai na kasance mallakinka in Allah ya yarda. Haka ne, kuma na gode ƙwarai da amincewar da kika yi mini. Kuma insha Allah za ki same ni mai tsananin kula da ke riƙe tare da riƙe miki amana. Ni ma na gode da kare mutunci na da kai. Wane mutunci naki na kare, Nabila? Ya tambaye ta. Ta ɗan ɗago kai tana kallon fuskarsa a kaikaice. Da ka ga mahaifina a matsayinka na wanda ke ƙaunata, hakan shi ya tabbatar min da cewar da gaske kake a kaina. Wallahi tallahi Nabila, ban zo gunki don yaudara ko cin amanar ki ba. Tunda na fara tozali da ke na yi burin auren ki a raina. Ba kuma don kyawun sura ko na kwalliyarki ba, sai dai don tsananin kamun kai tare da riƙo da addininki. Kallon fuskarsa kaɗai za yi tabbatar maka da abin da ya faɗa daga cikin zuciyarsa yake ba a baki ba. Na gode da kai min kyakkyawan yabo na addini, kuma da sannu za ka ƙara fahimtar cewa gaba ɗaya rayuwata ta ginu ne bisa tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa mana.
Haƙiƙa zuciyata ta gama misalta mini ke Malama Nabila, domin Allah ya haskaka min ke a zuciyata saboda riƙo da addininki. Haƙiƙa tun daga ranar haihuwata iyayena sun tsaya tsayin daka don ganin sun bani tarbiyya ta gari har kawowa ran girmana da na fanshe su a ƙoƙarin da suke kaina da ganin na bi hanya ingantatta wacce addini ya tsara min. Wallahi tallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa aikata wani abu wanda addini na ya yi hani da shi ba. Ba ina nufin na ce ba na saɓo ba, sam, sai dai nakan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin ban saɓa wa mahaliccina ba, kamar yadda ban kunyata iyayena akan ƙoƙarin da suka daɗe suna yi a kaina ba. Ina gujewa dukkan abin da zai ɓata sunana gami da zubar da darajar iyayena. Haƙiƙa da gaske take daga yanayin damuwar da ke cikin kalamanta. Zan shiga ciki saboda na ga lokacin sallah ya ƙarato. Ta ƙara cewa da shi gami da kawar da kanta. To shikenan Nabila, ko zan samu lambar wayarki? Ta ɗago kai ta kalle shi ido cikin ido a karo na farko tun bayan zuwanta wajen, sannan ta ce da shi, ni bani da waya. Baki da waya fa kika ce? Ya maimaita da alamun mamaki a fuskarsa. Eh wallahi ni bani da waya, ta ƙara tabbatar masa, ya kuma hangi gaskiyar furucinta a cikin idanuwanta. Kai amma na yi mamaki fa, amma kar ki damu zan siya miki in na dawo insha Allah. Ta ƙara saurin juyowa ta kalle shi. Ah, ka manta. Ah, ka taimaka ka rufa min asiri. Don Allah mahaifina shi yake baya so. Don ko lokacin da nake makaranta ba yadda mahaifiyata ba ta yi ba da a siya min amma ya ƙiya. A ina kika tsaya a karatu ne? Nan ɗan Fodiyo ne diploma akan addinin Islamic Studies. Ai kice kin gama kenan. Baki buɗe cike da far'a ya ƙara tambayar ta. Eh kusan shekara ɗaya ma da kammalawa ta. Amma na ji daɗi fa wallahi, ya ce da ita gami da ci gaba da kallon natsatsiyar kyakkyawar fuskarta. Na gode, sai ka dawo wani karan. To kamar yaushe kenan? Duk sanda ka samu lokaci ba matsala. Da dare ne kawai baba baya bari. Eh ni ma ya sanar da ni hakan tun kafin zuwanki. To shi kenan ka gaida gida. Ta ɗan fara alamun juyawa ta koma cikin gida. Za ki tafi ko baki tambayi sunana? Shi ne za ki tafi ko baki tambayi sunana ba? Ta tsaya da sauri gami da dukar da kanta ƙasa cike da jin kunya. Ka yi haƙuri, kai ma na san ba za ka yadda ba ka tafi baka sanar da ni ba. Ta ce da shi tana ɗan murmushi wanda ya ƙara bayyana asirin kyawun fuskarta a cikin idaniyar matashin saurayi. To shi kenan, sunana Salim. Me yasa har yanzu idanuwana sun gaza tantance ki ne? A hankali yake furucin cikin fara'a kamar da yadda fuskarsa ta saba kasancewa. Matashiyar natsatsiyar budurwar ta ɗago kanta a hankali gami da kallon ƙwayar idanunsa. Me yasa ka ce haka? Ta ci gaba da kallonsa. Saboda a duk lokacin da na kusance ki sai in ga kin canja daga ganin da idanuwana suka yi maki a baya. Kamar yaya kenan? Ban fahimce ka ba. Ta ɗan ƙara nutsuwa domin fahimtar sai ɗan yi murmushi gami da ƙara gyara tsayuwar shi shi ma. A ranar farko da idanuwana suka fara tozali da kyakkyawar surarki mai tattare da nutsuwa, na ganki ne kamar wata mace wacce tafi duk sauran matan da ke duniya kyawu. Da ƙara tabbatar da haka a gani na biyu da idanuwana suka ƙara yi miki. Ya numfasa, ta dukar da kanta cike da jin kunya gami da jin daɗin yabon da ya yi mata. A gani na uku da na yi miki sai na fahimci ashe duk sauran ganin da na yi miki a baya har a lokacin ban gama ƙura kyawun cikar halittar da Allah ya yi miki ba. A yanzu kuma da nake tsaye gabanki sai nake jin kamar tun da nake idanuwana ba su taɓa ɗora kansu ga wani abu wai shi kyakkyawa ba kamar yadda suke kallon kyakkyawar fuskar ki a yanzu. Ya idasa maganar yana murmushi har haƙoransa suka bayyana. Ka daina zuzuta ni da kuruta ni haka mana, domin kana fasa min kai da yawa. Kar ka ja na fara ɗaukar kaina wata, alhalin ni ba kowa ba ce. Ya bi ta da kallo cike da jin daɗin yanayin yadda take fidda sautukan lafuzzanta. Yadda take fidda sautukan lafuzzanta. Ke kuwa kike wata Nabila, domin haƙiƙa ni kin fiye min kowace mace yanzu a duniya, kamar yadda kuma ban ga kamar ki ba. Za ka iya ɗauka ta fiye da haka ma saboda kana sona, amma ni na san ba wata bace, kamar yadda akwai tarin maza da yawa waɗanda kyauta aka ba su ni ba za su karɓa ba saboda ban musu ba. Ya bi ta da kallo cike da mamakin jin furucinta. Dukkan namijin da ya gaza rasa samun ki, haƙiƙa bai cika namiji ba, bai kuma san tarin ni'ima da baiwar da Allah ya yi maki ba, kamar yadda bai san abu mai muhimmanci a rayuwarsa ba. Wallahi babu wanda zai ganki bai ji ƙaunar ki ta shiga ransa ba, bai ji tsananin son ki ya huda zuciyarsa ba, ko da kuwa makaho ne wanda baya gani.
Ko kuma in ce kana magana bisa lura da tsananin ƙaunar da kake gare ni. Ga wanda Allah bai ɗora mishi ƙaunata ba, babu ta yadda zai yi na burge, babu ta yadda za a yi na burge shi. Bare har ya iya ba da ƙwandalarsa ya mallake ni, kai kanka kana bani mamaki, Slim. Ta ɗan yi shiru gami da mai da numfashi, mamaki ne ke. Mamaki me nake baki, Nabila? Ya ƙura mata ido baya ko kifta, mamakin yadda saurayin ɗan birni kamar ka yake ƙaunar baƙauyar mace kamata. Dube ni fa yadda nake, duba fa kayan da ke jikina. A baya har ƙasa duk na lulluɓe jikina, ban san me ka hango na kyawu tattare da ni ba wanda kake ƙaunata da shi ba. Alhalin ga 'yan mata wayayyu waɗanda a kwalliya kaɗai za su iya jan hankalinka. Bare a je maganar ƙamshin turare da ke tashi a jikinsu. Uwa uba yanayin suturin da suke sanye da su. Ta ɗan numfasa gami da mai da numfashi tana kallon sa. Ni talaka ce kuma ɗiyar talakawa wanda ba mu mallaki komai ba sai wadatar zuci, kamar yadda ni ma ban mallaki komai ba sai haƙuri da juriya. Bana so ƙaunar da kake min ta iza idanuwanka su dinga yi min wani hange, hangen kitse a rogo, irin hangen da ake wadala ana ɗaukan birni ne. Slim, ina ga zai fi kyawu ka samu maslaha da zuciyarka ko kaɗan ka fahimci ni wace ce, sannan kuma ka daina yi min ɗaukar da kake zato ni mai nauyi ce a ma'aunin awo. Tunda ta fara furucin kallonta kawai yake, murmushi da ke ɗauke a saman fuskar sai ɗan ɓace. Me yasa kika fassara ni da irin ra'ayin samarin zamani, Nabila? Ya tambaye ta tare da alamun damuwa a tattare da shi. Saboda kai ma ɗan zamani ne, ta bashi amsa kai tsaye gami da kawar da kanta daga barin kallonsa.